عبد الله ابن أبي حقيق، ويقال سلام ابن أبي الحقيق، كان بخيبر، ويقال في حسن له بأرض الحجاز. وقال الزهري وبعد كعب ابن الأشرف. Satin da ya gabata mun yi bayanin hadisi dogo na kashe Ka'abu ɗan Asharafa ko? Yau kuma za a yi bayanin kashe wani ɗaya daga cikin shi ma Bayahudan wanda ke cutata ma manzon Allah. Shine ake cewa Abu Rafi'i Abdullahi ibn Abil Huqaiq. Wa yuqalu, ana ce mashi ma Sallamu ibn Abil Huqaiqi, wa kana bi Khaybara, Khaybar yake. Wa yuqalu fi hisnin lahu bi ardil Hijaz, ana a'a ba Khaybar yake ba, yana cikin wani ainihin hisnul lahu, kama a ce ko ta unguwa nan yankin ƙasar Hijaz, nan unguwar shi take, ko a ce garin su yake ko ƙauyen su. Wa qala Zuhri, Imamu Zuhri ya ce huwa ba'du Ka'ab ibn al-Ashraf, bayan an kashe Ka'ab dan Ashraf kuma ainihin shi ma aka kashe Abi Rafi'in. حدثنا إسحاق ابن نصر حدثنا يحيى ابن آدم حدثنا ابن أبي زائدة عن أبيه عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رهطا، من ظن الله يا أيك وسو جماعة، إلى أبي رافع، zuwa wurin Abu Rafi'i. Fadakhala alaihi Abdullahi ibn Atikin, Abdullahi dan Atikin ya shiga wurin shi, baitahu, ya shiga gidan shi, lailahu, da lailan cikin dare, wa huwa na'imun, yana mai bacci, faqatalahu, sai ya kashe shi. Wannan kamar shine an yi talhisin bayanin yadda aka kashe shi, amma yadda aka kashe shi ga wannan hadisin na gaba zai bayani kuma yadda aka kashe shi, amma dai kawai shi Abdullahi ibn Atik shi ya kashe shi. To kuma za a yi bayanin wani hanyoyi ne ya bi har Allah ta'ala ya taimake shi ya kashe Abu Rafi'i. Wannan hadisin shi zai gaya mu. حدثنا يوسف ابن موسى حدثنا عبيد الله ابن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي رافع اليهودي، من ظن الله يا أيكا زوا أبو رافع بيهودي رجالا من الأنصار، يا أيكا مش wasu mazaje daga mutanen Madina. Fa ammara alaihim Abdullahi ibn Atik, amma kamun a sai ce to Abdullahi dan Atik shine shugaba. Wa kana Abu Rafi'in, Abu Rafi'i shi ma ya kasance yuzi Rasulullahi, yana cutan manzon Allah kamar yanda Ka'abu dan Ashraf ke cutan manzon Allah. Wa yu'inu alaihi, yana taimakawa a cuci manzon Allah. Wa kana fi hisnin lahu bi ardil Hijaz, yana ainihin wani binnin shi ko a ce unguwar shi ko wani garin shi nan cikin ƙasar Hijaz nan yake, ya keɓance wannan wurin nashi ne kaɗai da shi da jama'a shi. Falamma da nauminhu, lokacin da waɗannan ‘yan aikin manzo Allah suka yi gab da shiga wurin shi, wa qad garibati shamsu, rana ta faɗi. Wa rahan nasu bi sarhihim, mutane na ta dawowa da garken dabbobinsu, ana shiga unguwai, ana shiga garin, ana shiga garin, ana ta shiga, ana ta shiga, ana ta shiga. Faqala Abdullahi li ashabihi, sai shi Abdullahi dan Atik sai ce ma sauran mabiyan shi: ajlisu makanakum, ku zauna nan, fa inni muntaliqun, zan tahi, wa mutaladdifin lil bawwab, zan lallaba sab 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 ga mai tsaron wancan ƙofar, la'alli ko la'alliya adkula, tana yiwa in sami dama in shiga cikin garin can. Fa qabala, sai tahi hatta da na min albabi, sai da je kamar ya duka na kawai yana zuwa kaf da kawai sai ya lulluɓe don kada ga fuskar shi, kamar yana ɗan bawai. Wa kad dakhala nasu, mutane na ta shiga, za a kulle kowa. Fa ta bihi al-bawwab, sai shi mai tsaron ƙofar sai ya ɗaga murya ya kira, sai ya ce mashi: ya Abdallah, in kunta turidu an tadkhula fadkhul, in kana nan shiga ka shiga, ka zo ka shiga. Fa inni uridu an ughliqa al-bab, So nake in kulle kowa in shiga za ka zo ka shiga. Fa da kaltu, to kaga sai ya samu dama sai shiga. Ya shiga sai ce fa kamantu, sai na ɓoye wani wuri. Wannan malakalan nasu, lokacin da mutane kowa ya shiga, a galakan baba, shi wannan bawabu sai ya kulle ƙofa. Sun ma'allaka al'aghaliq ala watidin, sai ya ainihin rataye waɗannan makullan bisa wani ainihin abinan. In an ce wata du, asalin wata du wa fir'auna zal autat turaku. Amma misali ba muna ɗan sanya kusa ba haka ko mu ɗan gaban go, to shine wata du misali. Da ya gama kullewa sai mika wannan makullan masa wannan wata wannan kama a ce maratayi na kusa, sai ya basa na gurin shi bawabu. Ƙale ce fa qumtu ila al-aqalit, sai ta yi zuwa aqalit, wannan makullan. Fa akatuha, sai na ce sai na ɗauke su bisa saboda ko da ta ɓaci an biyo ni sai in buɗe ruga. To ka shiga gida baka ɗauko ka ai sai sa salo ko mai sata in shigo gida da dare in ya lallaba sai ya jira buɗe ƙofa. Har da kanka za a kai a jiran buɗe. In ya buɗe ƙofar gida ko me zai faru daga baya ya faru daga baya. To shi ma sai sauri sai ɗauko wannan alƙalin annan makale wannan makullai, sai ya zama suna hannun shi. A fafata hatul baba, kuma sai ya buɗe ƙofar. Kana Abu Rafi'in yusmiru indahu, yusmaru indahu. Abu Rafi ya zama ana zama a ta hira wurin saboda shine shugaba, kowa nan zai zo ya ta hira wurin Abu Rafi. Wa kana fi alaliya lahu, yana ce masa benen shi. Falamma zahaba anhu ahlu samar, ahlu samarihi, lokacin da abokan hira kowa ya tafi, sa'idtu ilayhi, sai na hawa wannan benen nashi. Faja'altu, na ci gaba, kullama fatahtu baba, lokacin da buɗe wannan ko dama duk makullin na nan hannun shi, a galabatu alayya min dakhil, sai in ainihin kuma kulle ta ciki. Fa qultu, sai cance shi ce inil qaumi nazaru bi lam yakhlusu ilayya hatta aqtula. Har in ma mutanen sun ganni sun san na zo, to ba a iya zuwa wurin na kashe shi, saboda in ya shiga sai kulle, da ya shiga sai kulle, da ya shiga sai kulle. A fanta haitu ilayhi, har na je wurin Abu Rafi. Fa idza huwa fi baitin muslim, na same shi wani ɗaki wasta iyali, tsakiyar iyali shi, amma la adari aina huwa min albayti. Na san da cikin ɗaki nake, amma ban san wani ɓangare yake ba, saboda ai cikin duhu ne. Fa qultu, nace Abu Rafi, sai ya kira shi, ce Abu Rafi. Fa kala, sai ce man haza, waye? Ta inda murya shi take, ta inda murya shi take. Fa ahawaitu nahwa sauti, sai na hija inda na ji murya. Fa adribuhu, na sare shi darbatan bisayf, na yi mai wata irin tsara, darbatan, tsara ɗayan takobi. Wa ana dahishin, amma sanda sare ina cikin ina ɗimauce. Ba ma a gane tu shay'a, amma ban samu yadda nake so shi ba ma a gane shay'a, ma'ana na sare ta ba ta amfani komai ba. Wasaha, sai ƙara. Fa kharajtu min al-bayt, sai sauri daga ɗaki. Fa amkusu gaira ba'id, na tsaya ba da nisa ba, na ɓoye. Thumma dakaltu ilayhi, na ƙara shigowa wurin shi. Fa qultu, na ce mashi ma hadha sauti ya Aba Rafi? Ah, Abu Rafi, na ji kai ƙara, wannan murya ta mece ce? Fa qala, zai ce li ummika alwayl, ya ce kai ce tabbata ga mahaifiyarka. Inna rajulan fil baiti darabani qab bisayf, wani mutum na nan cikin ɗaki yanzu nan ya sare takobi. Haka bai san shi ba ne.
Ya tona kan.
Ƙala, ya ce fa adribuhu darbatan, sai na ƙara sare shi sara. Askhantuhu, sai da na mai mummunan raunin da bai rayuwa. Shine sare ta kai matuƙa, shine askhantuhu, na kai matuƙa wurin sare ta shi. Amma wala ba mutum bai iya mutuwa ba, amma sare da na mashi bai rayuwa. Summa wara'atu, Zubata saif, sannan sai na sanya takobin, ainihin kayan takobi na, fi badanihi, ga cikin shi, hatta akaza fi zaharihi, da na danna shi sai da na taba kashin bayan shi. Faratu anni qataltuhu, na tabbatar cewa na kashe shi. Wajaltu aftahu abwab baban baba, kuma na taho ina buɗe ƙofa ɗaya bayan ɗaya, hatta ta haitu ila darajatin lam, har sai na zo daidai wurin wata kwaranga wadda ake takawa a hau benen nashi. Fawara atu bijili, ina ɗora ƙawata, wa ana ura anni qad intahaitu ila, na ɗauka ƙawata ta kai ƙasa. Fa waqatu fi lailata muqmira, na faɗo a cikin wani dare mai tsananin hasken wata. Ban ƙasar saki, sai ƙawata ta kare. Fa asabtu bi amama, ji irin juya ta sahabbai, ya sanya rawani ba ya kare kafa, ya ɗaure ta da rawanin shi. Sun man ɗalaqatu, na tahi hatta jalastu alal bab, sai na zauna gab da ƙofar fita garin. Fa kuntu na ci a cikin zuciyata: la akhruju laila, ban hita wannan daren, hatta a'lamu a qataltuhu, shin sai na san cewa na kashe shi ko ban kashe shi ba. Falan ma sa hadiku, lokacin da zakara ya cara, asuba ta taho, qaman na'i ala sur, sai shi wannan mai sanarwa, mai shela, shine anna'i, sai tsaya ala sur akan wannan ainihin katanga ta garin. Faƙala, sai ce: ana aba rafi'in tajir ahli Hijaz, ya jama'a, ine muku sanarwa Abu Rafi'i ya rasu, wannan babban ɗan kasuwa na garin Hijaz. Fandalaktu ila ashabi, to na ruga wurin abokaina. Fa qultu naja'a, na ce to wallahi mu ta kan mu tsira. Qatala Allahu Aba Rafi, Allah ya kashe Abu Rafi. Wanta haifu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, na zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah. Wa haddastu, na ba manzon Allah labari. Fa qala li, sai ce mani: absu da rijlak, shin hida kafa ka kasa. Fa basattu rijli, sai na ainihin shin hida ainihin ƙafata. Fa masaha, manzon Allah tsira da amincin Allah ya shahita. Ka annama lam ashtaki haƙaɗu, kamar ban taɓa jin ciwon ƙafa ba tun da nake. Shikenan manzon Allah ya shahi wannan take ta warke. حدثنا أحمد بن عثمان، حدثنا شريك وهو ابن مسلمة، حدثنا إبراهيم ابن يوسف عن أبيه عن أبي إسحاق قال: سمعت البراء رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أبي رافع عبد الله بن عتيك. Manzon Allah ya aika ainihin Abu Rafi, ya aika ma Abu Rafi Abdullahi dan Atik wa Abdullahi ibn Utbata fi unasin ma'ahum, a cikin wasu mutane tare da su. Fanṭalaqu, suka tayi, hatta da nau min al-hisn, sai da suka kai gab da shi garin shi Abu Rafi din. Wa qala lahum Abdullahi ibn Atik, sai ce masu: an kusu, ku zauna nan gurin antum hatta an dalika ana, ni zan tafi fa anzura, in yi in ga yaya za a yi. Kale sai fata da ɗabtu, sai na yi sannu sannu an adkhula hisna, sai na in shiga gari. Fa qa'adu fa faqadu himaran lahu. Su mutanen garin su kuma wannan ruwaya sai ta nuna cewa suna cike wani jakinsu. Ƙala ce fa kharaju bi qabasin ya dalibuna, suka hito da ainihin cin wuta, balbalin wuta, suna neman jikin suna haskawa. Ƙala ce fa khashitu an urafa, sai na ji tsoron su gane ni. Fa ga ɗaitu rasi wa rijli, sai na lulluɓe kaina da ƙawata, ka anni a ƙabi hajatan, kamar yana biyan wata buƙata. Sun manada sahibul babi, sannan sai shi mai tsaron ƙofar sai yake cewa: man arada an yadkhula falyadkhul, wanda zai shigo ya shigo, qabla an ugliqahu, kamin irihi. Fa dakhaltu, na shiga. Summa ikhtaba'tu fi mirbadi himarin inda babil hisn, na je na ɓoye nan garken jakuna, ainihin wurin ƙofar shiga shi wannan birni. Fata ashau, suka ci abinci inda Abi Rafi'in, wata haddasu, suka hira, hatta zahabat sa'atun min al-layli, sai da wata sa'a ta dare ta tahi.
Sun marajahu ila buyutihim, kowa ya sauko ya gidan shi. Falamma hada atil aswatu, lokacin da muryoyi ta natsu, wala asma'u harkatan, ban jin motsin kowa, kharajtu yanaito. Qala ya ce wa ra'aytu sahibal babi haisu wa ba'a miftah al-hisn, sai na ga wannan mai tsaron ƙofa inda ya aje wannan mabuɗi na wannan birni, fi kawwatin, a cikin wata bisa wata taga. Fa akattu, sai na amshi, sai ɗauko shi. Fa fatahtu bihi babu lisan, sai na buɗe ƙofar kawai. Qala ya ce, ko ce in nazara bil qawm, in mutanen suka san na shigo, to in dalaktu ala mahalin, zan tafi sannu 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 sannu, hatta amatu ila abwabi buyutihim, har in je wurin ƙohohin gidajensu, fa ghallaqatuha alaihim min zahiri, in kulle wa kowa ƙofar gidan shi ta waje. Da ya shiga garin sai kulle wa kowa ƙofar gidan shi ta waje. Kaga ita wannan ruwa abin ta faɗa kenan, ya kulle wa kowa ƙofar gidan shi ta waje. Sun masa ito ila Abi Rafi, sai na hau zuwa Abi Rafi fi sullamin, bisa faranga. Da ma ai bene ne, sai an taka faranga. Yanzu da baitu muslimu, na iske ɗakin shaidu qad fi asrabi, an kashe ta ne. Falam adada aina rajul, amma ban san ina Abu Rafi yake ba. Wa kullu ce ya ba Rafi. Kala ce man haza? Yace wane ne? Kala ce fa amartu na hawa sauti ne inda murya take, fa adribu, na sarai wa saha, yayi ƙara, wa lam tuguni shay'an, amma wannan saran bai man amana komai ba. A sun makala ce sun majitu, sannan na zo daga baya ka anni a gisu kamar zan taimaka mashi. Fa kuntu, na ce mashi malaka ya aba Rafi'in, me ya same ka Abu Rafi na ka daga murya? Wa gayyarta sauti, ya canza murya ta da bai gane. Fa kala sai ce ala uqjibuka, ba na baka mamaki ba, duk mukan wai kai ya tabbata da mahaifiyarka. Da hada alayya rajulun, wani mutum ya shigo wuri na yanzu nan, fa daraba ni bi sayfi, ya sare takobi. Kala ce fa amatu lahu aidan, na ƙara nihin shi, fa darabu, na sare shi ukhra, wani saran, walam tuguni shay'an, shi ma saran bai wadatar da komai ba. Fasaha, ya ƙara ƙara, wa qama ahluhu, iyalin suka miƙe. Ƙala ya ce sun majitu, na ƙara da dawowa, wa gayyata sauti, na canza murya ta kai a tilin gif, na zo kamar sifa ta mai neman mai kawo ɗauki. Fa iza huwa mustalqin ala zahri, na same shi rigingine a gadon bayan shi. Fara usaifa fi badanihi, na sanya takobi ga cikin shi. Sun ma'attaki wa alaihi, sannan na yi tsaye akan takobin, na dogara, na nan na ga na nan na ga, hatta sami'tu sautal azami, sai da ji ƙarar karyewa ƙashi. Sun makaratu dahisha, na yi to kiɗime, hatta a taitu sallama, da sai na zo wannan kwalangai, uridu an anzila, ina son in sauko, fa asqutu minhu, sai na sauko, sai na faɗo. Fan khala'at rijli, sai kafata ta goce. Kaga wannan ruwa sai in hila'i abin nan kamar kashi ne ya goce, sai kafata ta goce. Da kafata ta goce, fa sautuwa, sai na daure ta. Sun ma taitu ashabi ahjul, na zo ma abokaina ahjul, ina tafiya da kafa ɗaya, ina tsalle da kafa ɗaya, ba ta kuwa, ina tsalle da kafa ɗaya. Wa qultu lahum, ya ce musu an ɗare ku tashi mutai wa Bashir Rasulullah, ku je ku yi manzon Allah bishara ka anni la abrahu, amma fa inni la abrahu hatta asma an-na'iya. Ku je ku yi bishara, amma ni ban bari nan gurin sai na ji mai sanarwar mutuwa. Balan ma kana fi wajhi subhi, lokacin da gab da asuba ta yi, sa'idan na'iyatu, mai sanarwa sai ya hau ainihin abin sanarwa shi. Faƙala, sai ce ana a aba Rafi'in, ine maku sanarwar mutuwa Abu Rafi'i. Ƙala, sai ce fa qumtu amshi, sai na tashi ina tahiya, ma bi qalabatun, babu ainihin wani ɗangashi tare da ni. Da na tashi ina tahiya babu wani ɗangashi tare, shine ma bi qalabatun, babu wani canjin tahiya, ba wani canji a cikin tahiya. A ainihin ma bi qalaba. Fa adraktu ashabi, na tadda sahabbai na, qabla an yatu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kamun su zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Fa bashartu ne wa manzon Allah bishara da abin da ya faru. Babu gazwatu Uhudin, babin yaƙin Uhud kenan. Wa qaulillahi ta'ala, Da Allah yake cewa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital wallahu sami'un alim. Ya Rasulullahi, ka tana lokacin da kai samu ka bar garin ka na Madina, kai ta wajen gari, tubawwi'ul mu'minina maq'ida lil qital, kana shirya mu'minai inda za su tsaya wurin hilin daga na yaki. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma Allah masani ne. Wa qawlihi jalla zikruhu, da zancen Allah da yake cewa manzon Allah ya ga masahabai, wala tahinu wala tahzanu wa antum la'alawna in kuntum mu'minin. Wala tahinu, ku rauni, wala tahzanu, ku bakin ciki, wa antum la'alawna, ku madaukaka ne, za ku samu ɗaukaka, in kuntum mu'minin, in dai kun zama mu'mini. In yamsaskum qarhun faqad masal qawma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nasi wa liya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Allah ta'ala ke cewa manzo Allah ka gaya masa, ya Rasulullahi, in yamsaskum qarhun, idan rauni ya same ku. Ana cewa manzo Allah ya ce ku zo mu je wurin yaƙin Uhud, a zo a koma a yaki bayan an gama yaƙin Uhud, an ce aga kawarai sun dawo, manzo Allah ku zo mu koma, duk an musu akwai rauni. Shine Allah ke ce manzo Allah ga ya masa in yamsaskum qarhun, idan rauni ya same ku, ai bakar Masar qauma qarhun mislu, su waɗancan mutanen kawai su ma sun yi rauni irin nan, ba su yi nauyin jiki ba, sun ƙara hitowa, ko kuma sai ku yi nauyin jiki ku kasa hita. Sai Allah ya ce kuma tilka ayyam, a wannan kwanuka ne, ma'ana lokuta ne, mudawil ha bainan nas, muna juya su tsakanin mutane. Dan yaƙin Badar mun ba ku sa'a, kun kakkashe kawarai. Yaƙin Uhud kun mun jarabe ku, kawarai sun muku rauni sun kakkashe ku. Ai tilka ayyamu ce. Yasa ya Abu Jahal ce, Abu Sufyan ce al yau a yanin yawmun biyawmin ko yawmun biyawmin, yau ta tsaya matsaya ranar Badar. Shine ai mai da magana ne a yawmun biyawmin. Shine Allah ta'ala ke cewa wali ya'lamu Allahu alladhina amanu, kuma Allah ya yi wannan ne a maku rauni dan Allah ya san mu'minai, ya san su waye mu'minai, ya bayyana su. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma Allah ya riki masu mutuwar shahada a cikin ku, in ba haka ba ta ina za a mutuwar shahada? Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son azzalimi. Wa yumakkisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa al-kafirin, kuma dan Allah ta'ala ya tsarkake wanda suka yi imani, kuma dan Allah ya shahe kahurai da aikin kahurai. Am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ko kuna tsammani an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai bayyana da wanda suka yi jihadi, jihadi na gaskiya ba daga cikin ku, wa ya'lamu as-sabirin, Allah bai bayyana da masu haƙuri ba a cikin ku. Ai shi Allah ya sani, sai dai ya bayyana. Wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Allah ya ce ku ne sahabbai, wa laqad kuntum, kun zamo, tamannawna, kuna burin almautu, mutuwa, min qabli an talqahu, gabanin ku game da mutuwa, kuna cewa da ma yaki ya zo. To fa qad ra'aytumuhu, yau ga kun ga mutuwa, kun ga hilin da ake mutuwa, wa antum tanzurun, kuna kallo da idanunku. Wa qawlihi, da zancen Allah da ke cewa wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu iz tuhsunahum. Allah ta'ala ya ce hakika Allah ya cika alƙawarin shi gare ku, iz tahsunahum, lokacin da kuke sassare su, tahsunahum tasta'silunahum, kuna faffake su katalan da kisa, bi izni, da izinin Allah, hatta idza fashiltum, ba ku samu rauni, ba ku samu ainihin raunana ba, kuna kashe kafirai, hatta idza fashiltum, sai da kuka ji tsoro, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya a cikin al'amarin manzon Allah, wa asaitum, kuka saba, min ba'da ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah nuna muku abin da kuke so, minkum man yuridu dunya, cikin ku da wanda ke nihin duniya, wa minkum man yuridu lahira, cikin ku da kuma mai nihin lahira, summa sarafakum anhum, sannan Allah ya juyar da su gare ku, liyabtaliyakum, dan Allah ya jarraba ku, wa laqad afa ankum, amma ko duk abin da aka yi Allah ya tuna yi muku. Wallahu dhul fadl, Allah ma abucin baiwa ne, alal mu'minina, ga mu'minai. Da qawlihi ta'ala, da Allah ke cewa wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku yi tsammanin wanda aka kashe wurin yaƙi wai an kashe su matattu ne. Bal ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne a wurin ubangijinsu. حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا عبد الله عبد الوهاب حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، من ظل يوم أحد، يا رانا يا أحد، من ذا هذا جبريل آكف برأس فرسه. To ga Jibril ya riko kan dokin shi, Alaihi adatul harb. Manzala ce ga Jibril ya sanyo kayan yaki, amma kar amince cewa yaƙin Badar ne kaɗai ka wannan a mala'iku suka yi, suna zuwa sauran yaƙuƙan ne su ƙara manzon Allah yawa. حدثنا محمد بن عبد الرحيم، أخبرنا زكريا بن عدي، أخبرنا ابن المبارك، عن حيوة، عن يزيد بن أبي حبيب، عن أبي الخير، عن عقبة بن عامر قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على قتلى أحد. من ظن الله يا صلى ga wanda aka ce ranar yaƙin Uhud ba da 8 sinina, ainihin bayan shekaru ainihin a shekara 8. Nan mawai ma'anar sallah da sallam, lokacin da manzon Allah zai je ya je hajjatul wada, ko bayan ya dawo hajjatul wada, idan manzon Allah ya zo ziyara wurin ahlu Uhud, yi masu addu'a. Wannan addu'ar da ya zo yi masu kan muwaddi'i lil ahya'i wal amwat, kamar yadda ka san manzo Allah ya ban kwana da mutane can wurin hajjatul wada'i, haka manzo Allah ya zo ya ban kwana da ahlu Badr, ahlu Uhud, in shuhada Uhud, ya zo yi masa addu'a kamar yadda masu ban kwana. Summa tala al-minbar, sannan manzon Allah ya hau minbari, fa kada, sai ce: "Inni bayna aydikum farqun." Manzo Allah ce: "To ni magabaci ne gabanin wa ana alaikum shahidun, kuma ni mai shaidawa ne gare ku, zan shaida ma Allah cewa ku kun bi ni. Wa inna maw'idakum lahawdu, kuma ku sani wurin alƙawarin mu tsakanin da kun zama haɗu, mu haɗu tarkin alkausar. Wa inni la anzuru ilayhi min maqami hada." Manzo ce: "Wallahi nan da nake tsaye ina kallon tafkin alkausar. Wa inni lastu akhsha alaikum an tushriku, ba ni jin tsoron ku shirka, na san ba ku zama mushrikai, walakin ni akhsha alaikum dunya, ina ji muku tsoron duniya, an tanafasuha, ku riƙa jayayya wurin neman duniya." Qala fakanat a anin fakanat, sai kasance ainihin akhirar nazartin nazartuwa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi marwacin wannan hadisin Uqbah ibn Amir sai ce wannan shine ƙarshen ganina da manzon Allah, saboda wannan hadisi ban ƙara ganin manzon Allah. حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء رضي الله عنه قال: لقينا المشركين يومئذ. Na ga mun gaba da mushrikai wannan lokacin. Wa a jalisar Nabi sallallahu alaihi wasallam jaishan min ar-rumati. Manzo Allah ya tsaye da wasu mayaka maharba, wa ammar alaihim Abdullahi, ya ce to shugaban ku Abdullahi dan Jubair. Wa qala, manzo Allah ya ce mayaƙan nan: "La tabrahu, kar ku sake ku bi wannan wurin, in ra'aytumuna zaharna alaihim, in kun ga mun yi rinjaye wurin su. Fala tabrahu, kar ku bi wannan wurin, in ra'aytumuhum zaharu alaina, in kun ga sun yi rinjaye kan ku bi wannan wurin. Fala ta'inuna, kar ku taimaka mu, ku je ku tsaya ne na ku." Falamma laqina, lokacin da muka gama da su, harabu, ai sai ku kafirai farkon haɗuwar su wurin yaƙin Badar sai ka suka fara gudu kafirai. Hatta ra'aytu nisa'a, sai da na ga matan kafirai yashtadidna fil jabal, suna ƙoƙari, suna gudu, suna haye duce, suna tserewa. Rafa'ana an asmuqihinna, suna ɗage maƙyangyama su ka duka wanda balaraban mace ke kishin a ga jikinta, amma ta yaye jikinta suna gudu. Faƙar badat halahiluhunna, ƙwandagoginsu sun bayyana. Ba aka zo ya kuluna, sai suka kama cewa: "Alganima tal ganima, to jama'a, ganima, ganima, ganima ta samu." Wannan ya kuwa da aka ce ganima ta samu, kafirai suna gudu suna da kaya. Faƙala Abdullahi bin Jubair, Abdullahi bin Jubair ce: "Ahida ilayya Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah na gaba." Manzon Allah ya alƙawari da cewa kada mu bar wannan wurin, kada mu bar wannan wurin. Manzon Allah ya ce kada mu sake mu bar wannan wurin. Fa abau, amma sauran abokan da aka bari suka ƙi. Falamma asa, falamma abau, lokacin suka ƙi, su rufe wujuhum, ya ka juyo da huskokinsu. Ma'ana su rufe wujuhum ɗin nan, sai huskokinsu. To tunda abin duniya suka hanga, Suka ta nema, to sai Allah ta'ala ya da suka abin duniya. Wa usiba 70 qatilan, nan wani aka kashe sahabi 70 wani yaƙin. Wa sharafa Abu Sufyana, Abu Sufyanu ya hau duci ya tsinka ya faƙa ce a fil qaumi Muhammadu, shin da kai Muhammadu cikin Muhammadu na nan raye? Faƙala manzo Allah na jin sai ce mai sahabbai la kawai ne ce komai ku shiru. Da ya ji an yi shiru ya tambayi manzo Allah ya ji ba a yi magana ba. Shi Abu Sufyan na duka a kashe manzo Allah. Faƙala ce afil qaumi Ibnu Abi Quhafa, shin da kai dan Abu Quhafa cikin mutanen nan? Kala manzo Allah ce la tujibu, ko ku karɓa mashi. Faƙala ce afil qaumi Ibnu al-Khattab, da kai dan Khattab cikin jama'an nan? Faƙala sai ya ce inna ha'ula'i qutilu, waɗannan in ji Abu Sufyan ai mun gama da su, an kashe su. Falau kanu ahya'an la ajabu, ai da suna da rai sun karɓa mu. Ai nan fa lam yamlik Umar nafsahu, Umar bai mallaki zuciyar shi ba. Fa qala sai ce kazabta ya adu wallahi, ƙarya kake makiyan Allah, abqallahu alayka ma yukhzika, Allah ya wanzan ma abin zai bakanta maka rai, manzon Allah na nan abaka na ina nan. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan sai ce ah to duk da dai kuna na ai dai mun yi galaba ko? Sai kama ce ukulu Hubal, dukin ƙwace gunkin Hubal ka ɗaukaka, Hubal ka ɗaukaka, wai Hubal ya ba su sa'a, Hubal ya ba su sa'a, duk sun kashe sahabbai. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce to ku karɓa mai mana. Fa qalu suka ce to ma da kulu, me za mu ce ya manzon Allah? Kala ya manzon ce qulu, ku ce Allahu a'ala wa ajal, Allah shi ne mahi ɗaukaka, shi ne mahi girma. In ya ce ukulu Hubal, Hubal ya ɗaukaka, ku ce Allah shi ne mai ɗaukaka mai girma. Fakala Abu Sufyana, Abu Sufyana da ji an mai da wannan magana sai ce to ai dai mun ji lana Uzza wa la Uzza lakum, mu ke da Uzza ba ku da Uzza. Fakala Nabi sallallahu alaihi wasallam, za ce ajibu, ku karɓa mashi. Kalu ku ce ma na qulu, me za mu ce? Kala ma za ce qulu Allahu maulana wa la maula lakum, Allah shine majibincin lamarin ku, ba ku da majibincin lamarin da ba Allah ba. Kala Abu Sufyan, Abu Sufyan da ya ji dai an maida magana ya maida, sai ce yawmun bi yawmi Badr, yau ranar Badar, yau ta tsaya matsayin ranar Badar. Ranar Badar abin da kuka yi mamu, duk da shi ba ma da shi aka yaƙin Badar ba, ai yana maka aka yaƙin Badar, shi Abu Sufyan ba shi aka yaƙin Badar ba. Ce to yau bi yawmi Badar, wannan ranar maimakon yaƙin Badar take. Wani harbu sijal, dama shi ya yaƙi kamar guda ne, wannan ya ɗebo, wannan ya ɗebo, wannan ya to ranar kun ɗebo nasara, yau kuma mun ɗebo nasara. Wata jiduna mutlatan, sai ce kuma za ku ga wata musula, domin da aka yi yaƙin an yayyanka jikin sai na Hamza, an cire mai gaɓar jiki. Manzo Allah ya kuka kan wannan har ya ce ya rantse da Allah sai makaho 70 haka. Shine ke cewa to tajiduna muslata, za ku samu wata musula, domin shi Hamza shi ya kashe ainihin a Utba. Ita kuma matan Abu Sufyanu Hindu bint Utba, ita ta ɗauki kwangilar Wahashi ya kashe mata Hamza. Kuma ya kashe mata Hamza ga abin za a yi Hamza dan kawai ta huce haushinta, saboda shi ya kashe ubanta, ya kashe mata yan uwa. To shi kuma Abu Sufyanu matar shi Hindu. To shi ne shi Abu Sufyan ce tajiduna mutlatan, za ku samu an yi wata musula, an yanke gaɓaɓuwa. Ya ce ku sani cewa lam amur biha, ban ce ai ba, ba ni nasa ba, amma kuma walam tasuni, ban ji baƙin ciki ba. Bai ce ai ba, amma bai ji baƙin ciki da aka yi ba, bai damu ba. أخبرنا عبد الله بن محمد حدثنا سفيان عن عمرو عن جابر قال اصطبح الخمر يوم أحد، اصطبح الخمر يوم الناس ثم قتلوا شهداء. Jabir ya ce istaba al-khamra yawm Uhud nasu, wasu daga cikin sahabbai sun yi kalaci da ruwan giya, kamar haramta ta ne, sun sha giya da sa'i, sannan kuma aka ce yaƙin Badar da su, kuma sai aka kashe su, qutilu shuhada.
An kashe su suna matsayin masu mutuwar shahada. Wannan giya suka sha ba su cutar da su komai, saboda ai sannan ba haramta shan giya. حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله بن المبارك أخبرنا شعبة عن سعيد بن إبراهيم عن أبيه إبراهيم أن عبد الرحمن بن عوف أتي بطعام وكان صائما. عبد الرحمن بن عوف an zo mai da abinci yana mai azumi. فقال sai ce قتل مصعب بن عمير وهو خير مني. An kashe Mus'ab dan Umair, ya ne zama alkhairi a wurin Allah. Kuffina fi burda, an mai da kawai a cikin wani mayafi. In guddiya ra'asuhu, in an lulluɓe kan shi, badat rijlahu, ƙafafuwan shi za su bayyana. Wa in guddiya rijlahu, in an rufe ƙafafuwan shi, ba da ra'asuhu, kan shi zai bayyana. Wa urahu qala, kuma ina ganin shi ya ce wa qutila Hamzatu, an kashe Hamza ranar Badar, ranar Uhudu, wa huwa khairun minni, Hamza ya hini. Summa busida lana min ad-dunya ma busida, sannan an shinhiɗa mamu abin da aka shinhiɗa mu na daga nan duniya. Sun maja'ala yabki, ya ci gaba da kuka hatta taraka ta'ama, wannan abincin bai ci shi ba, saboda an kawo mai abinci ne na alfarma, kuma gashi ya azumi, amma sai tuna an kashe Mus'ab, ya tuna an kashe Sayyidina Hamza, sai kama kuka, na abincin bai ci shi ba, kama kuka. Na ko mun ƙetare wani karatu? Na'am, to wasu ya mina duniya fa busida wa qala, ya ce udina min duniya ma udina, ƙwarai ko shi muka ba udina min duniya, sai ga mu an ba mu duniya ma udina, irin abin da aka ba mu. Wa qad khashina an takuna hasanatuna ujjilat lana, muna jin tsoron anya ba kyawawan ayyukan mu ba ne aka gaggauta mu. Sun mata ala yabki, ya ci gaba da kuka hatta taraka da bai ci wannan abincin ba. حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا سفيان عن عمرو سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد، wani mutum ranar Badar ya ce wa manzo Allah: ya Rasulullah, ara'aita in qutiltu, ka ban labari in kashe ni aka yi fa aina ana, ina nake? Qala, manzo ce fil janna. Wa alqa bi tamratin fi yadihi thumma qatal hatta qutil. Yana da wani dabino ga hannun shi, ya watsar da shi, ya ta yaƙi sai da aka kashe shi, ya shiga aljanna. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا أعمش عن شقيق عن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، من هجرة da manzo Allah nabtagi wajha Allah, muna neman yadda Allah. Fa wajaba ajruna ala Allah, ladan mu ta tabbata ga Allah. Wa minna man ma ba, cikin mu da kun suka tahi, au zahaba, ko suka shuɗe, lam ya'kul min ajrihi shay'a, wanda ba su ci komai daga ladarsa ba ta lahira. Kana minhum Mus'ab ibn Umair, Mus'ab dan Umair na cikin su. Qutila yawm Uhud, an kashe shi ranar Uhud. Lam yatruk illa nimratan, duniya bai da komai duniya in banda wannan barba, shi kadai ya mallaka. Kunna idza gaddaina biha ra'sahu, in mun lulluɓe kan shi, kharajat rijlahu, ƙahon shi za ta fito. Wai za ku iya biha rijlahu, idan an lulluɓe ƙahon shi da ita, kharaja ra'su, kan shi zai bayyana. Qala lana nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce mamu: gatsu biha ra'sahu, ku lulluɓe kan shi, waj'alu ala rijlihi al-idkhir, ku ɗebo icen izhir ku lulluɓe ƙahon shi, icen tsauri. Aw qala alqu ala rijlihi min al-izhir, ku je ku ɗebo izhir ku sanya ga ƙahon shi. Wa minna man aina allahu thamaratuhu, cikin mulku wanda ɗayan icen shi suka nuna, wa huwa yahdibuha, yana ɓalla abin shi yana cira. أخبرنا حسان ابن حسان حدثنا محمد ابن طلحة حدثنا حميد عن أنس رضي الله عنه أن أمه غاب عن بدر، أمين شي bai je yaƙin Badar ba. Fa qala, sai ce gibtu an awwal qitalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce na fako daga farkon yaƙin da manzon Allah ya, amma la in ashhada lillahu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, har in Allah ya ƙara nuna man wani yaƙi tare da manzon Allah, la rayanna Allahu ma ajidu, Allah zai ga me zan samu na ladata.
A ko leren Allahu ma ajittu, Allah zai ga irin ƙoƙarin da zan yi a wurin yaƙi. Naka falake yawma Uhudin, sai ya haɗu da kawai ranar yaƙin Uhudu. Fa huziman nasu, sai aka watsa mutane musulmai. Faƙala, sai shi ya ce: Allahumma inni a'taziru ilayka mimma sana'a ha'ula'i. Allah, ina yankan hamzari gare ka ga abin da waɗannan suka yi, yani musulmi ne, yani musulmai gudun suka yi. Allah, ni banda ni za a duba. Wa abrau ilayka mimma ja'a bihi mushrikun, kuma Allah, babu ruwa na da abin da mushrikai suka zo shi na cewa a haɗa kokowar da kai. Fa taqaddama bi sayfi, ya gabata takobin shi. Falaki Sa'ada ibn Ma'az, ya gaba da Sa'ad dan Ma'az. Fa qala: aina ya Sa'ad? Shikenan, fa qala, ce mashi: aina ya Sa'ad? Sa'ad, ina zaka? Shi ma da sunan shi Sa'ad, Sa'ad ibn Nadr sunan shi. Ina zaka, Sa'ad? Qala, ce: inni ajidu rihal janna duna Uhud. Ce ne da kaga ta yi, ina jin kamshin aljanna kamin in je wurin yaƙin Uhud, in dutsen Uhud. Famara, sai ya tafi kutula, sai aka kashe shi. Amma ba a ma iya gane ma cikin shi ba, hatta Arafat ukhtuhu, har sai da iko ta iya gane shi, bi shamatin, da wata alama, aw bi bananihi, ko kuma da yatsan shi. Wa bihi bir'un wa thamanuna min ta'anatin wa darbatin wa ramatin bi sahmi. Jikin shi da kwai fiye da 80 suka da takobi, sara, halbi da kibiya. Da ƙyar ko ta gane yatsan shi ma ta gane shi, annan ainihin Anas bin Nadar ne, Anas ne dan uwa Anas ne, sannan aka iya magana shi. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا إبراهيم بن سعد حدثنا ابن شهاب أخبرني خارجة ابن زيد ابن ثابت أنه سمع زيد بن ثابت رضي الله عنه يقول: فقدت آية من الأحزاب، na rasa wata aya daga cikin ayoyin suratul Ahzabi, hina nasakhna al-mushaf, lokacin da muka rubuta Qur'ani, wa kuntu asma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha, amma fa na ji manzon Allah na karanta ta. Fatta masnaha, muka je muka nemo ta, fa wajadnaha, muka samu wannan ayi ma'a Huzaimah ibn Sabit al-Ansari min al-mu'minin. Muka same ta wurin Huzaimah ibn Sabit al-Ansari. Wace aya ce? Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa minhum can har zuwa inda Allah ya ce ma badalu tabdila. To wannan aya da suka samu ai tana magana ce akan ainihin su sahabbai da suka je, sun je yaƙin Badar sun samu ganima, wasu kuma tun yaƙin Uhud sun rasu, wasu kuma sun yi tsawon rayuwa, Allah ya musu dukiya. Shine ainihin min mu'minin, daga mu'minai, rijalun, da kuma mazaje, sadaku, wanda suka gaskata ma ahadullah alaihi, abin suka ma Allah alƙawari. Fa minhum man qara na habahu, da kuma wanda ya biya buƙatar shi, wa minhum man yantaziru, da kuma wanda ke saurare. To fa alhaqna ha fi suratiha fil mushaf, muka ɗauko wannan aya muka sanya ta a cikin wannan surata, cikin suratul Ahzab, daidai inda take, inda kan muka ji manzo Allah na karanta ta. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن عدي بن ثابت قال: سمعت عبد الله بن يزيد يحدث عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: لما خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى أحد، lokacin da manzon Allah ya zuwa yaƙin Uhud, raja'a nasu mimman kharaja ma'ahu, wasu mutane da ke saka tare da shi suka dawo. Wa kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam firqatayn, sabon manzon Allah sun kasu gida biyu. Firqatin taqulu nuqatiluhum, wasu na cewa mu yaƙe su, wa firqatin taqulu la nuqatiluhum, suna cewa kada mu yaƙe su. Wa nazalat, sai Allah saukar da aya: amma da kun fil munafiqina fi'atayn. Allah ya sanya kuka kasance ainihin bangarori guda biyu a cikin munafikai, suna cewa mu yaƙe su, wasu na cewa kada mu yaƙe su. To wallahu arkasahum bima kasabu, su wanda suka ƙi yaƙin, to Allah ne ya zaunar da su saboda abin da suka aikata ba na ƙwarai ba ne. Ma'ana aikin da suke yi da zuciyarsu da abin da kunsa ba na ƙwarai ba ne, sai Allah ya zaunar da su, ba su ma je yaƙin ba, sai Allah ya zaunar da su. Aw qal innaha taibatu, ko kuma ce a'a, ita wannan garin sunan garin manzon Allah Taibatu, garin Madina, tunfi zunuba, tana kora zunubai, kama tamfin naru khabasal fidda, kamar yadda ka san wuta na kora kazanta azurfa in an sanya cikin wuta. Lokaci yayi, alhamdulillah.